Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin gidan TV nan namu mai albarka, wato Shahidanmu TV. A yau ma a tare da ni insha Allah za mu yi magana ne akan watan Safar. Sunana Zainab Abdullahi. Watan Safar wata ne na biyu da ke biye da jerin watanni 12 na ƙidayar watannin Musulunci. Sanannen abu ne cewa watan Safar wata ne da musibu da bala'o'i kan yawaita a cikinsa. Ta iya yiwuwa kamar a dalilai guda biyu ne, kamar yadda marubucin littafin Allama Sayyid Al-Majlisi, marubucin littafin Biharul Anwar, ya bayyana a wani littafinsa mai suna Zadul A'dad, inda yake cewa ta iya yiwuwa ta kasance saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko shine kuwa ta iya yiwuwa saboda a wannan wata ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi wafati. Zai iya yiwuwa kuma saboda yana biye da watanni uku masu alfarma, wato Zulƙi'ida, Zulhajji da kuma Almuharram, waɗanda aka haramta yaƙi a cikinsu. Amma yanzu ƙofar yaƙin a buɗe take. Amma duk da haka akwai addu'o'i daga kariya da musibu da bala'o'i da kan auku a cikin watan nan. Ga wanda yake buƙatar sanin wannan addu'a, sai ya duba Mafatihul Jinan, babi na 2, fasali na 8. Sannan yanda wannan addu'a ta zo ita shine ana so a yawaita karanta wannan addu'a a kullum a cikin watan nan, tun daga farkon wata har zuwa ƙarshen wata, sannan kuma kullum sau 10. Har wala yau akwai addu'o'i na neman tsari da musibu da bala'o'i a cikin wannan watan, sannan shi ma yana cikin littafin Mafatihul Jinan, zaka amma yana sashin Baqiyatus Salihat. Za a duba Munajatul Isti'aza, wa'innan munajatotin guda 10 wanda Imam Jawad alaihi salam ya kawo. Har wala yau dai ana so a yawaita addu'o'i daga kariya daga musibu da bala'o'i da ke cikin watan nan. Wasu abubuwa da suka faru a cikin watan nan su ne, ayyukan da ake yi a cikin watan nan sun haɗa da akwai ayyuka isti'aza, sannan kuma akwai ayyuka khas. Ayyuka isti'aza dai ayyuka ne waɗanda ake yin su a cikin kowane wata na watanni 12 a kalandar Musulunci. Wa'innan abubuwa da ake so a yi sun haɗa da akwai azumi, kamar a ce azumin farko ko tsakiyan wata kamar 13, 14, 15 ko kuma ƙarshen wata. Sannan har wala yau akwai karatun Alƙur'ani kamar suratul Nahl, Anfal, Tauba da dai wasu sauran surori. Sannan kuma har wala yau akwai salloli su ma wanda ake son a yi a farko, tsakiya da ƙarshen wata. Sannan ayyuka kasa da ake so a yi a cikin watan nan su ne: ana son a yawaita addu'o'i, sannan ana son a yawaita sadaka. Sadakan ya zamana cewa ko da baka yi kullum ba, zaka iya yi kamar ranar Alhamis ko ranar Juma'a, ko da da tsagin rabin dabino ne. Sannan akwai ziyarar Imam Hussein alaihi salam ranar 20 ga wata, wanda shine muhimmin ma ayyukan da ake so a gabatar a cikin wannan wata na Safar. Sannan kuma har wala yau ana so a yawaita addu'o'i saboda kariya daga sheɗan da kuma sauran musibu. Sannan abu sanannen abu ne cewa an haramta yin bukukuwa a cikin wannan wata na Safar, sannan kuma an haramta tafiye-tafiye in ba tafiyan da ya zama dole ba. Wasu abubuwa da suka faru a cikin wannan wata na Safar shine, a 1 ga watan Safar ne aka kawo kan Imam Hussein alaihi salam zuwa birnin Dimashqa a wata ruwaya. Sannan kuma a wata ruwayan ma a 1 ga watan nan ne Zaid ibn Imam Aliyu Zainal Abidin ya yi shahada shi ma. Sannan a 7 ga watan Safar ɗin nan ne aka haifi Imam Musa Kazim. Sannan har wala yau a 7 ga watan Safar ɗin nan ne Imam Hassan Al-Mujtaba ya yi shahada. Kun ga kenan ya kasance abubuwa biyu sun haɗu a ranar 7 ga wata, ga wiladatu, sannan kuma ga wafatin a'imma alaihimus salam. Sannan kuma har wala yau a 20 ga wata nan ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fara ciwo. Sannan a 28 ga watan nan ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wafati. Sannan kuma har wala yau a ƙarshen watan nan ne Imam Ali Ar-Rida shi ma ya yi wafati, duk da cewa akwai bambancin ra'ayoyi, wasu malamai sun ce 23 ga watan Zulƙa'ada ne ya yi wafati. Irin abubuwan da suka faru kenan a watan Safar. Ina fata za a kiyaye su kuma za a ɗabbaƙu ga aikata su. Kar ku manta dai kuna tare da ni ne Zainab Abdullahi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa har ma da wa'azantarwa a cikin wannan tasha tamu. Mun gode da kallon tashar Shahidanmu TV. Assalamu alaikum.